Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muka sha faɗa muku, masana'antar Kano masana'anta ce da miliyoyin kuɗaɗe ke shigarta. Shi yasa za ku ga jarumanta suna fantamawa ta hanyar siyan manyan motoci, manyan wayoyi da kuma gina kayatattun gidaje. A yau da mun kawo muku cikin gidajen jaruman Kano maza mafiya kyawu, amma kamin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Gidan Naziru Sarkin Waka. Naziru, da yawa daga cikin mutane na ganin cewa shi mutum ne mai son nuna kanshi wa duniya, musamman ta hanyar yada kaddarorinsa masu tsada a social media game da yin gori ga wayanda ba su da shi. Ya sha fitowa yana nuna motocin da ya mallaka masu tsadar gaske da wayoyinsa na zamani na kecere ni, ga kuma katafaren gidansa na a zo a gani. Kalli yadda cikin gidan nashi yake. Gidan Ado Isa Gwanja. Gwanja dai mawaki ne da ya yi suna sosai a shekarar 2016. Daga wancan lokacin zuwa yanzu dai ya tara miliyoyin kuɗaɗe da har ya gina katafaren gida kamar wannan. Kalli yadda gidan nashi yake. Gidan Adam Zango. E Zango, kamar yadda kowa ya sani, mawaki ne kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Haka zalika ambassador ne shi na kamfanoni masu yawan gaske a Najeriya. Tabbas wannan jarumin yana da kuɗi, kalli yadda cikin gidan shi yake. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Amma kafin ku tafi, ga wani tambayar da za mu muku da za ku amsa mana shi a ta comment. Cikin wayannan jaruman Kannywood mata, wace jaruma ce ta kasance ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba? Ta ɗaya Maryam A. Biola, ta biyu Hafsa Idris, ta uku Hadiza Gabon. Sai ku amsa mana shi a ta comment. Mun gode daga Gaskiya 24 TV.